Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Lead FM da ke Zamfara, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirye da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. To a yau a cikin shirin namu kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta. To za mu fara kuwa da yanayin yadda babban kwamanda na rundunar sojin Najeriya, wato gamayyar tsaro da ke yaƙi da 'yan ta'adda a shirin arewa maso yammacin Najeriya, wato Fansar Yamma, Major General Benga Ronga, inda ya tsallake rijiya da baya a wani kwanton ɓauna da 'yan ta'addan nan na Lakurawa suka kai mihi a jihar Kebbi. Wanda hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da dakarun sojin Najeriya suka samu nasara wajen hallaka wasu 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP kimanin sama da su 25, har ma da ƙwace wasu bindigogi da dama a hannunsu a jihar Borno. Sa'annan shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya shigar da hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC, ƙara ne, inda yake neman a biya shi diya na kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 1,000 bisa yadda ya ce sun kutsa gidansa ba bisa ƙa'ida ba a birnin tarayya Abuja. Za kuma mu tattauna a game da wani mataki da gamayyar ƙungiyoyi suka ɗauka wurin tabbatarwa da kuma yin kira don tabbatar da ganin an yi adalci a game da cin zarafin nan da aka yi wa ƙaramar yarinyar nan mai suna Walida Abdullahi, wanda ake zargin cewa wani jami'in hukumar tsaro ta DSS, wato Festus Efenyi, ya sace ta tare kuma da yi mata auren dole. Duk da cewa wata ƙungiya ta Youth Assembly ta bayyana ra'ayinta inda ke ganin cewa akwai wasu kurakurai da aka bayyana waɗanda ba hakan suke ba. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Madina Dauda na Dabo, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka a nan Najeriya. Sannan kuma Muhammad Suleiman Tola, wanda shine tsohon babban edita na kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN. To amma kamun jima cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta kunsa a wannan rana. Baya ga ɓullar 'yan ta'adda a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar nan ne, inda aka samu 'yan Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, aka kuma sami 'yan ta'adda da suka shafi masu satar shanu da kuma dukiyoyin al'umma, har ma da yin garkuwa da mutane da sunan karɓar kuɗaɗen fansa a shiyar arewa maso yamma. Sannan sai a ƙara samun ɓullar 'yan Lakurawa da suka ɓullo daga shiyar arewa maso yamma, musamman ma a jihohin da suka shafi yankin jihar Kebbi da kuma Sokoto. Yankin jihar dai ya fuskanci matsaloli da dama da suka shafi 'yan ta'adda, yayin da Lakurawa har yanzu suke cin karensu ba babbaka, musamman ma a wasu yankuna na ƙananan hukumomin jihar Kebbi. Domin kuwa 'yan kwanakin nan 'yan ta'addan na Lakurawa sun kai harin kwanton ɓauna ne, inda suka kai wa ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙasar nan, babban kwamanda da ke kula da kwamiyyar nan ta tsaro ta yaƙi da 'yan ta'adda a shiyar arewa maso yammacin Najeriya da ake wa lakabi da suna Fansan Yamma, Major General Benga Cobra, ya tsallake rijiya da baya a lokacin da 'yan ta'adda na Lakurawa suka yi mishi kwanton ɓauna. Hakan kuwa ya faru ne a daidai lokacin da babban kwamandan yake kan hanyarsa domin zuwa wasu yankuna a cikin jihar Kebbi waɗanda suka fuskanci ƙalubale da kuma kai harare na 'yan Lakurawa a yankin nasu. Da yake ƙarin haske a game da wannan harin da aka yi wa babban kwamandan kuwa, mataimakin darakta da ke kula da ɓangaren hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Lieutenant Colonel Olaniyi Osoba, ya bayyana cewa hakan ya faru ne a dai lokacin da babban kwamanda mai kula da rundunar sojin Najeriya ta takwas ya tsallake rijiya da baya bayan harin da 'yan ta'addan suka kai masa, lokacin da yake ƙoƙari domin zuwa gani da ido akan irin ƙoƙari da kuma yaƙi da 'yan ta'adda da jami'an rundunar sojin Najeriya suke gudanarwa. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da dakarun sojojin Najeriya suka samu nasara wajen hallaka wasu 'yan ta'adda na ISWAP a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda kuma suka hallaka akalla guda 25 daga cikinsu.
Kuma suka ƙwace wasu makamai da suka hada da bindigogi kira AK-47 masu yawa da kuma alburusai. Wannan ne yake nuna cewa jami'ar tsaron Najeriya suna aiki tukuru dare da rana domin ganin sun daƙile 'yan ta'adda da ke cin karensu ba babbaka a sassa daban-daban da ke arewacin Najeriya, musamman ma shiyar gabashin ƙasa da kuma shiyar yammacin Najeriya har ma da tsakiyar ƙasa. Wannan ne sa har yanzu masu ruwa da tsaki da kuma sauran al'ummar ƙasa suke ci gaba da yin kira ga jami'an tsaro da su ƙara azama da kuma gyara dantse wajen ganin an samu nasara don daƙile ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ƙara ilimi da kuma fahimtar yadda matashin tamu take magana. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da yaƙi da ta'addanci da kuma irin nasarori da jami'an tsaro suke cewa suna samu wurin yaƙi da ta'addanci da kuma irin yanayin yadda ake samun akasin haka a wasu ɓangarori.
To mu dai gaskiya, yadda gwamnatin take faɗa da kuma su jami'an tsaro sun ce suna iya nasu ƙoƙari. To amma dai mu gaskiya a matsayin mu na 'yan ƙasa ba mu gani a ƙasa ba. Abin da ya sa na faɗi haka shine ya shi zance na gaskiya ko da yaushe haka yake. Muna gani abin da yake faruwa a arewacin Najeriya yanzu abin ya yi yawa. Musamman mu da muke daga arewa maso yamma, kullum kusan kullum sai ka ji.
Ta'addancin nan da kake magana na arewacin Najeriya, gaskiya wani ɓarayi da sauƙi, wani ɓarayin kuma har yanzu gashi nan dai ana ta fama ba sauƙi domin Allah. Amma mu dai jihar Kaduna, alhamdulillahi, arewacin Najeriya gaba ɗaya, wasu wurare gabacin Najeriya kamar Katsina, Zamfara, Sokoto, ane Borno, Bauchi, Gombe. To an ce ana ɗan samun sauƙi a wannan ɓarayin. Mu dai abin da muke fata mu yanzu a ƙasar nan yanzu nan gaskiya shine shugaban ƙasa ya ƙara damtse.
Ba a samun mafita saboda kullum ji kake yi an ce wuri kaza an kai hari, wuri kaza an kai hari, musamman kuma ma a arewacin ƙasar nan. Saboda haka gaskiya ba zan iya cewa cikin 100 80 ana samun wannan ba gaskiya nasara ba. Sai dai a ce ƙila ana samun kashi 50.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da yadda yaƙi da ta'addanci yake tafiya musamman ma a arewacin Najeriya. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin ne gadan-gadan. To mun gadi, bari mu duba wannan al'amari da ya faru a jihar Kebbi, yadda babban kwamanda na runduna ta gamayyar tsaro ta wato Fansar Yamma, kuma wanda shine babban kwamanda na runduna ta takwas ta sojin Najeriya, wato Major General Benga Ronga, inda ya tsallake rijiya da baya a wani harin kwantan bauna da 'yan ƙungiyar Lakura suka kai mishi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin sa ido da kuma zuwa wasu gurare da ake yawan fuskantar ta'addanci a cikin wannan jiha ta Kebbi. Wanda wasu suna ganin cewa abin mamaki ne har yanzu a ce sojin Najeriya sun kasa kawo ƙarshen irin kwantan ɓauna har da 'yan ta'adda suke yawan kai musu. Wasu kuma suna ganin ai kwantan ɓauna al'amari ne nake da ke da wuyar sha'ani, wato a batun a kawar da shi al'amari ne mai wahala. Amma kai me ka fahimta?
To Aminu, abin da na fahimta wato wani sabon salo ne shi wannan aiki harkar ta'addancin nan take so ta ɗauka. Wato akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu hanga kamin ma mu hango abin da ya faru a jihar Kebbi. Yana da kyau mu hangi na ɗaya abubuwan da suka faru a can baya, wato daga zuwan Turawan Amerika da kuma makaman da suka shigo da su, da har zuwa zagayen da ko kuma wato zuwan da shi Christopher Musa ya yi ministan tsaro a Zamfara, inda aka raba ɗimbin kayan aiki ga ma'aikatan tsaro, har zuwa zagayen da shi wannan Major General Danga ya yi, wato shugaban rundunar, kwamandan runduna ta takwas ta sojoji mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihohin arewa maso yamma. Wato za a ce sha'anin ta'addancin nan kamar an yi turare, da suna ɓoye ne, kamar yanzu an turara musu hayaƙi sun fito. Ta'addancin nan ya ta'azzara cikin wannan sati guda da waɗannan abubuwan da suka faru. An ƙiyasta fiye da mutum 200 da aka kashe, wanda 'yan ta'adda suka kashe, wato cikin waɗannan jihohi da na arewa maso yamma. To sai mu je ga shi wannan zagaye da shi General Danga ya yi, wanda ya shiga jihar Kebbi yana ƙoƙarin ya zagaya duka inda runduna sojoji take, inda aka jibge sojoji, domin ya ƙara musu ƙarfi kuma ya ga abin da yadda suke gudanar da aikinsu. Wannan shine abin da wato masu fashin baƙi da masana suka yi ta kiran sojojin Najeriya su riƙa yi, wato manyan nan su fito daga ofisoshinsu daga nan suke nan ɓoye Abuja, su je fagen daga su gana da ƙananan su ga yadda ake gudanar da aikin. To wannan shine abin da ya fito yi. Amma yana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, tsakanin garin Liba zuwa Daɗin Kowa akwai wani daji inda dama duk wanda ke bi wannan hanya ya san akwai sojoji ma da ake jirgewa wurin. Amma abin mamaki, Lakurawa suka yi kwanton ɓauna da zimmar su halaka tawagar shi wannan janaral ɗin. To kaga duk in ka haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, za ka ce to 'yan ta'adda sun fito da sabon salo, suna so su nuna ma duniya cewa su fa sun gagara, ba Amerika ba, ba sojojin Najeriya ba, kowa suna iya ja da shi, domin su ma suna da kayan yaƙi kamar yadda ake zargi fiye da sojojin Najeriya. To suna ganin cewa idan ba su yi wannan abin da suke yi ba, to za a ga cewa barazanar da Amerika ke yi da kuma ɗimbin kayan yaƙin da gononin Najeriya ke saya suna ba da gudunmuwa tamkar barazana ce wadda ka iya sa su yi rauni ko su yi sanyi ko su tsorata. Gwamnan jihar Kebbi kwanakin baya shi ma ya raba motoci sun kai 200 ga wato su ma'aikatan tsaro masu aiki a jihar Kebbi. Amma bai hana Lakurawa suka je garin Otono suka ce watan nan na azumi kar malamin da ya yi wa'azi sai an biya su miliyan 100. Sun je sun yanka mutum fiye da 30 a garin Tungagiwa ta ƙaramar hukumar mulki ta Shanga. Sun je Gebe sun kashe mutane fiye da 50, suka ƙwaƙƙone su, suka yayyanka su yankar rago kamar yadda suka yi a garin Wuro da ke jihar Neja. To kaga wannan ta'addanci ya fito da wani sabon salon da idan Amerika da gaske take, to ta yi gaggawar sakin makaman nan nata da duk abin da ta zo da shi domin a taimaka a wannan al'amari ya kwanta.
To Madina, kusan babban abin takaicin shine duk kuwa da irin wannan gudunmawa da su sojojin yanki da su gwamnoni na shiyar arewa maso yamma suke bayarwa. Kamar yadda muka gani, wato irin gudunmawar da shi gwamnan jihar Zamfaran ya riga ya bayar don ganin an tallafa wa jami'an tsaro, da kuma shi kai na jihar Kebbi, da kuma wasu ma na san bayan su akwai wasu gwamnati su ma suke iya nasu ƙoƙarin. To amma duk da haka 'yan ta'addan nan ta wani ɓangaren ke ganin kamar wato ƙarfi yana nema ya zo ɗaya da su da jami'an tsaro, ko kuma ta wani ɓangare idan wannan ya ci riba yau, gobe sai kamar wannan ne ke so ya ci riba. Menene ke ganin yasa hakan take faruwa ne?
Ai Aminu, na sha faɗin wannan abin a wannan zaure. Ba yadda za a yi wa'annan 'yan ta'addan ba su da ɗaurin gindi daga wasu manya, ko da daga ƙasashen waje ne, su iya yin irin abin da suke yi. Na sha faɗi, bindigoginsu ma kaɗai ya bambanta da wanda 'yan Najeriya ke amfani da shi. Gwamnoni na ƙoƙari, Aminu, suna da tausayi, suna tausaya mutanensu, suna ƙoƙarin su daidai iya ƙarfinsu. Amma sai ka duba kullum sai ka ji wai 'yan ta'adda sun tashi har da ba da umarni. Ka ji wai kuma yanzu ba za a yi wa'azi ba sai an biya su miliyan 100. Shekarun baya miliyan 100 ba kasafin kuɗin wata jiha ba ce? Saboda Allah Aminu, ya kamata wani abu ya faru a wannan ƙasa. Mun gaji. Mun gaji, shugabanni su haɗa kai su zauna wuri guda su nemo mana maganin wannan al'amari. In ma da wasunsu da ke da hannu cikin wannan abin, to kada a ɓoye. A fito da sunayensu mu san ko su ne su waye masu sa mu cikin wannan yanayi na ha'ula'i, na ɓacin rai, na tausayi, na kuka kullum. Ka dubi yadda ake yanka mutane saboda Allah kamar ana yanka awakai. Tsofaffin da ba su iya gudu sai a zo a haɗa su da gidajensu a ƙona. An yi a jihar Nejan nan.
Ɗan majalisa mai wakiltan Borgu Agwara, Honorable Jafaru Muhammad Ali Shatiman Borgu, ya mana jawabi manema labarai da kukansa. Shi kanshi in kawo tuna Aminu, da ƙyar ya tsallaka rijiya da baya, an kashe jami'an tsaronsa biyar, motoci gaba ɗaya aka rusa su nashi, da ƙyar ya tsira. To yanzu irin wannan abu na faruwa a ƙasa, a ce muna da mahukunta masu faɗa aji, masu ɗaukan ayyuka da muhimmanci, amma kullum maimakon abu ya ragu sai ƙara ta'azzara yake. Ai dole ne mu tambaya, dole mu tambaya mahukuntanmu gaskiya fi sabilillahi, domin wannan abin ya riga ya kai wani yanayi da kowa ke ganin cewa a'a, abin fa ya fito fili da yawa fa. Dole waɗannan suna da goyon baya daga wani wuri. In ba haka ba yadda za a yi duk ƙoƙarin da sojojin Najeriya nan ke yi, ka dubi lambar su fa ya yawan su yake. Amma wai har a ce babba a jami'in soja ya sha da ƙyar saboda ya je ya yi ƙoƙari a magance waɗannan al'amura. Ai abin kunya ne ma ga ƙasa. Mahukunta su tashi, kullum muna faɗa a tashi don Allah. Mahukunta a tashi, ku je ku taru, ku yi magana. In ba ku da basirar harkan tsaron, ku shigo da ƙwararru da za su gaya muku. Wannan abu yanzu da Amerika ta yi na shigo wannan, to ina sauƙi da muke gani? Babu. To saboda haka ƙalubale ne gare ku. In har za ku shigo da Amerikawa, shugaban Amurka Donald Trump ya ba ku jiragen sama da jirage mara matuƙi da sojoji 200 ɗari nawa ne su shigo Najeriya, ba ma kuma jin ɗuriyarsu. Tambaya ma na so in yi a fadar shugaban ƙasa, mai magana da wanda ya kamata ya riƙa magana da yawun fadar shugaban ƙasa baya sauraron mu. Ni na nemi bayani a wurinsa, na ce sojojin nan yanzu da aka aiko, shin an aiko da su ne su taya sojojin Najeriya wannan gagarumin yaƙi, ko a'a an aiko da su ne su yi horo? Wa'anne irin ayyuka muke so mu gani daga wurin wa'annan sojojin? Babu amsa. Saboda haka kaga abu ne da ba zai ma kowane ɗan jarida ko kowane mai sharhi daɗi ba, domin inda kake da tambayoyi ba ka samun amsa. Ga mu ba mu da dama mu kai ga mahukuntan. In muna da ‘yanci yanzu a haɗa mu a ce mu yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tambayoyin nan ya ba mu amsa. Na san wallahi rabin amsoshin ma ba zai iya ba da su ba.
To Muhammad, kusan daidai lokacin da aka kai wannan hari na kwantan ɓauna a jihar Kebbi da aka wannan babban kwamanda, sai kuma su dakarun sojojin Najeriya suka samu nasara a jihar Borno, inda suka kashe 'yan ƙungiyar ISWAP kusan sama da su 25 da kuma ƙwace makamai masu tarin yawa. To wannan za a iya cewa ko wannan sojin na ƙasar Amurka da aka ce sun shigo don su samar da horo ga dakarun sojin namu, tunda ana magana su ba yaƙi ba, sun zo ne don su samar da horo da kuma ta yadda za su wato taimaka musu akan irin hanyoyin da ya kamata a bi na zamani wurin yaƙi daidai da zamani. Ko shi ne fara aiki haka fara samun wannan nasara kenan, ko ya ka fahimci abin?
To a Malam Aminu, wato abin jinjina ma dakaranmu ne na ƙasa da suka yi wannan nasara a yankin. Wato abin farin ciki ne idan har za a ci gaba da daƙile wannan 'yan ta'adda, sannu a hankali da kyakkyawan fata za a kai ma ƙarshen wannan fitina. Amma kamar yadda magabata suka ce a baya, batun ba a nan take ba. Wato shigowar sojojin Amerika ko rundunar sojojin Amerika ƙasar nan ya zamana kamar hayaƙi aka musu a tunzura wa'innan 'yan ta'adda. To gaba ɗaya sun baje ko'ina, duka suke ba dare ba rana. Ɓarna da ta'addanci da suke yi a yanzu ya yi ninkin ba ninkin abin da suka yi a baya. Kuma yanzu kisan gilla da tada garuruwa suke, ba ka ma misaltawa irin ta'adi da suke yi. Kuma suna yi ne da zimman ko su ma su tsira da rayukansu ko kuma su ƙwace garuruwa. To, abu ne wanda yake ya daɗe ana ta wannan ɓarna a ƙasa, a sassa daban-daban na ƙasar nan, ba ma kamar arewacin ƙasa ba, arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma ta tsakiya yanzu. Gaba ɗaya tana neman ta narke. Yau ka ji an buge nan, jibi ka ji an tare nan, gata ka ji an tada wannan gari. To wato abin dubawa a nan shi ne, kamata ya yi a ce yanzu da shigowar rundunar sojojin Amerika, Kayayyakin amfani na yaƙin zamani da suka zo da shi, da na'ura iri-iri da suke da shi, a ce sun bai ma sojojinmu da rundunoninmu daban-daban a wurare daban-daban. To amma kuma kamar yadda masana suka sha faɗi, maganar yaƙin ƙarfin tuwo kawai ba zai kai ma nasarar wannan abun ba. Dole sai an canja strategy wanda masana wannan ɓangaren suke ce ma security defense focus. A nan ana haɗin gambiza ne kaman abu guda biyu ko uku. Akwai ƙarfin tuwo na sojoji, akwai kuma wanda ake kira non kinetic wanda dole sai an haɗa da al'umma, akwai wanda kuma ake haɗawa da na'urar zamani da kuma intelligence. To idan ba an haɗa wannan guda ukun an kwamutsa su a lokaci guda an yi amfani da su ba, in aka ce yau za a yi amfani da ƙarfin soja, ba a ɗauko saura guda biyun nan ba, ana samun naƙasu. A duk yaƙi da nasara da rundunoninmu suke yi, a riƙa lura. Idan yau suka ce sun daina aiki da ƙarfin tuwo na soja, za a yi amfani da intelligence ne kawai, to guda biyun za a samu naƙasu. Kazalika idan aka ce za a yi amfani da na'ura ne kawai, ba za a haɗa da ƙarfin soja ba, to shi ma nan za a ga an samu naƙasu. Misali, idan yau ana maganar ƙarfin tuwo ne, an kai musu hari a yankin ko Zamfara ko Kebbi ko Sokoto, to sai ka ga cewa da an kai musu hari daga wannan ɓangaren sai su yi rututu su koma wata jiha ko wani yankin daban. To a lokacin nan da suke wannan tafiyan, suke ƙaura na dole su gudu su bar matsakansu su koma sabon wuri, duk garuruwa da ƙauyuka da ke kan hanyarsu, mu ɗauka burtali ne, gaba ɗaya tada su suke, sai sun kai inda kuma suke son su yada zango, nan ma ƙarfin tuwo ‘yan ta'addan suke amfani da shi su tada wa'innan ƙauyawan ko kuma garuruwan. To abun nufi a nan shi ne, kamata ya yi a ce gaba ɗaya guda ukun nan, da ƙarfin tuwon na sama da ƙasa da na ruwa, da kuma intelligence, da kuma na'urar zamani, da kuma abin da ake kira community policing inda ake so a jawo mutane cikin sa ido yadda muka taso tun muna yara. Baƙo bai isa ya zo gari ya shiga ya ce ya yi kwana ɗaya, biyu, uku, ba a san me ya kawo shi ba, ba a san asalinsa ba, ba a san inda ya sauka ba, ba a san manufan me ya kawo shi garin ba. To dole a koma wa'innan abubuwa na gargajiya da da ake amfani da su, a samu intelligence, a yaƙi ‘yan ta'adda, a yaƙi masu ɓarna da ɓarayi da gungun mutane maɓarnata cikin al'umma, amfani da shi. Idan ana amfani da ƙarfin soja na sama, to na ƙasa sai su kai, idan na sama na yi su kuma su je su share. To ba wai kawai idan aka share su daga inda suke shi kenan, a'a, an shara an kama wuri ba, kamata ya yi a ce in an yi sharan a bi su da suka watse ina suka yi, to nan ne kuma na'urar zamani zai gwada mana da aka tarwatsa su ina suka baje suka yi, to sai a gaya ma na ƙasa a taro su, a taro su. Ƙauyawa suna ba da labarin cewa an ga mutane kaza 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 ga inda suka yi, ko kuma sun samu maɓuya a wani yanki kaza, ka ga sun taimaka ma jami'an tsaro. Idan kuma ba a haɗa kai ba, to za ka ga koyaushe ana samun naƙasu a yadda suke gudanar da waɗannan abubuwan. To fatanmu a nan shi ne al'ummanmu da waɗanda abin ya shafa kar a karaya, jami'an tsaronmu da rundunoninmu kar su samu karayan gwiwa. Su kuma waɗannan da suka shigo da zimman da manufan a fayyace sun zo ne su tallafa mana, to mu gani a ƙasa.
To Mugadi, bari mu je ga wani mataki da ya faru, ko kuma in ce irin wato shirin da El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, yi wurin shigar da hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC, a gaban kuliya, inda ya ce lallai kam sun ɗauki mataki wanda yake saɓawa doka da ƙa'ida, inda ya ce sun kutsa gidansa da ke nan birnin tarayya Abuja ba bisa ƙa'ida ba, wato da sunan yin bincike, wanda hakan ya sadar da cewa a yanzu haka yana hannun wannan hukuma a tsare. Lallai ya ce yana neman dole sai an biya diyya na kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 1,000 kan wannan keta da suka yi masa. Saboda haka me ka fahimta a game da wannan mataki da ita hukuma ICPC ta ɗauka, duk da cewa shi wanda ake bincike a yanzu haka yana hannunta?
To, Aminu, wannan matsala ta El Rufa'i da hukumomin tsaro Don ba ICPC kawai za a ce ba. Wato tunda ka gani sai da ya baro EFCC, sannan ya zo ICPC, sannan kuma ga DSS can ta yi kwanton ɓauna, ita ma tana jiran ta kama shi. To za a ce ya zama dashi mai rai 10 kenan. Ko kyanwa mai rai 10, in ji Kanawa masu koyan Hausa. Wato idan da ka kalli matsalar rigimar El Rufa'i, rigima ce tsakanin shi da gwamnati. El Rufa'i dai mutum ne wanda tarihinsa ya nuna cewa tun yana yaro, wato yana da ƙwaƙwa, idan ya fara faɗa baya bari, zai samu da yafuta da farta da shuri da komi girmanka. Tarihinsa da muka karanta, baya jin tsoronka komi girmanka, kuma in ya fara faɗa, in an raba ku yanzu, to ka tarbe shi gobe, don za a yi wata da watanni bai bari ba. To yanzu ya zo ya fara faɗa da shi da gwamnatin Tinubu, kuma za mu iya cewa Tinubu ya takali El Rufa'i, domin El Rufa'i yana cikin gwamnonin Arewa wanda ya sha zagi, ya sha tsinuwa a kan wato jawo ko tsayin daka cewa sai Tinubu ya zama shugaban ƙasa. A wannan lokacin da yake wannan abin, an tsane shi, an zage shi, an masa duk abin da bai kamata ba. Sa'an nan Tinubu ya fito, an fitar da Tinubu takarar shugaban ƙasa. El Rufa'i ya shiga gaba, ya yi wato uwa da makarɓiya a kan sai Tinubu ya ci zaɓe. An zo Kaduna, gaban idon kowa Tinubu ya kira El Rufa'i ya ce, "Ina fatar idan na ci zaɓe ba za ka gudu ka bar gwamnati ta ba, za ka tsaya a yi da kai." El Rufa'i, Tinubu ya ce ba zai rabu da El Rufa'i ba sai El Rufa'i ya ɗau alkawali tsakanin jama'a cewa in an ci zaɓen nan zai shiga a yi gwamnatin nan da shi. Amma gaban idon kowa kuma El Rufa'i ya zo, sai da Tinubu ya ba da sunan shi, aka je majalisar ƙasa wajen tantance shi, a nan ne suka ce ba za su tantance shi ba. An san majalisar ƙasa har dai ta yanzu 'yan amshin shata, Tinubu ba zai kai mutum a tantance su ce ba sa yi ba. Saboda haka wannan abun an san da hannun Tinubu, kuma duk wani mai hankali ya san idan ba a gwaɓe ko abin nan nawa me kuke cewa Kanawa, in ba a kwaɗo ko da yaro, to a bashi 'yar kalwasa. In ka san ba za ka yi da El Rufa'i ba, me yasa cikin jama'a ka yi tsaye ka ce El Rufa'i ya fito? Me yasa ka kai sunan shi majalisa don ya walakanta? To idan yanzu El Rufa'i baka bashi minista ba, na ji wasu na cewa ai don ba a bashi minista ba yake wannan. Ah, to don me? Don ba a bashi minista ba, in ya yi rashin hankali shi ma sai a ga laifinsa? Wa ya ce tun farko a jawo shi? Ya yi cancanta a bashi ministan nan, ba a bashi ba. In ba a bashi ba ya ɗauki matakai, don me za a ganin laifinsa? To faɗa da Tinubu shi ma yana da wahala. Domin shi ma Tinubu bai yafiya, kamar yadda waɗanda suka san shi suke faɗi. To Tinubu bai yafiya, El Rufa'i shi kuma baya barin bashi. Saboda haka faɗa ya kance mai yanzu tsohon laifi kowane iri ne, ko akwai shi ko babu, sai an naɗa shi kamar ganwo an ɗora ma kan El Rufa'i. Ba mu ce El Rufa'i yana da gaskiya ba, yana ma cikin ni waɗanda nake ganin ba masu gaskiya ba ne wajen riƙon da suka yi, amma ma'aikaci ne, ya yi aiki. Ko da bai da ya sa rashin gaskiya, duk wuraren da ya riƙa an ga ya yi aiki. Amma mun ga gwamnonin da ministocin da babu aiki, babu gaskiya, ko babu abin nan, ga rashin gaskiya, ga rashin aiki. To shi El Rufa'i an yaba masa, ko da yana da rashin gaskiya, to akwai aiki. Saboda haka yanzu wannan tara-tara da ake a kama El Rufa'i, a tunanin mutane da yawa ba don laifin El Rufa'i ba ne, don ya bar jama'iyyar APC ne. In yau El Rufa'i ya ce ya tuba ya koma APC, ba wanda zai sake tara-tara a kama shi. Saboda haka ICPC ta yi kundin bala ta faɗa gidan El Rufa'i ba daidai ba ne. Matsawar ko da akwai takarda ta izinin bincike daga kotu, to akwai buƙatar wanda za a bincike ya zama yana wurin, kuma a faɗi don me ake nema a gidansa. Makamai, kamar yadda aka ce an samu makamai gidan Malami, shi ma makamai ne ake bincike. Zargin da aka yi ma El Rufa'i akwai mallakan makamai. Kuɗin da ake zargin El Rufa'i ya sata, Tsabar kuɗi ne yake ajewa ƙarƙashin gado, shine aka shi faɗa gidan shi a kamo a ɗauko. Idan har an ga inda ya saci kuɗin, to kenan an san inda kuɗin suke, to me na shiga gidansa?
To Madina, kusan dama shi El-Rufai ya daɗe yana ganin cewa wannan tuhumar da ake masa ana yin ta saboda wata manufa. Har ma ina wato danganta matsalarsa da shi mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kusan shi sa wato ake tafawan bibiyarsa, ake son sai an kai ƙasa. Wanne kuma ya fito ko a can a yana hannun ya nuna cewa shi fa ya riga ya shirya. Kuma in suna ganin za su kai ba su kai ƙasa, ba mai kashe sai Allah. Da haka wannan bincike da aka sa shi a gaba, an yi mishi wani, yanzu kuma yana kan wani, kuma ana tunanin ma akwai wani a nan gaba. Me yake gani ya kamata a ce a yi domin 'yan Najeriya wato a warware shakkun da suke da shi, da wasu ke ganin cewa siyasa ce, wasu kuma suna ganin cewa a'a, a dai bari wato doka ta yi aikinta?
Duk mutumin da ya san Nasiru El Rufa'i kamar yadda na san shi tun yana jami'a, Nasiru baya fitowa ya wata magana da bai da hujja. Gaskiya nake gaya maka. Dama can kuma kaga abokanai ne shi da Nuhu Ribadu. Tare suke abubuwansu. To yanzu siyasar Najeriya ita ce ta kawo wannan rarrabuwar kawunar. Wallahi. Ka ji abin da Mungadi ya faɗi, ya fita ya bar jam'iyyar APC bayan ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu alƙawali kaza da waye waye. To da aka je kai shi tantance shi domin zama minista a majalisa, ina wurin abin ya faru. Menene abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a bayan wannan abin? Dole ya ba Nasiru haushi. Ya so ya tafi, ya sa aka ce dawo. Ya zo cikin jama'a cikin takura da tursasawa ya fito, ya zo ya amsa, ya ce to zai zauna a yi aiki. Inda bai san abin da ike yi ba, don me za a ce ya tsaya? To kaga yanzu siyasa ce ta shiga tsakaninsu. Maganar gaskiya kenan. Kuma na san yanzu da har ike ma shigar da ƙara akan ICPC, lallai yana da hujja. Domin ai dokar ƙasa bata ce a yi wannan, a ɗauki wannan mataki ba, an kuma ɗauka. To yana tuhuma yanzu shi ma. Ko da za a mai tuhuma a ce za a kama shi da wasu laifuffuka, yau kana EFCC, gobe DSS, jibi ICPC, duk da yana ta bin su suna ta yi. To sai an kai inda sai sun kura juna. Nasiru na faɗa, suna faɗa. Yanzu gashi an fara. Ya shigar da ƙara kotu, yana nema a biya shi naira na gugan naira miliyan 100,000. Ai ba ƙaramin abu ba ne. To inda bai da wata gaskiya ko wata hujja na yin abin da ya yi, ya shigar da wannan ƙarar? Ba zai ma fara ba. Domin zai nuna cewa eh, akwai wani abu a ƙasa da har aka ce ya an same shi da irin waɗannan bayanan ya fito daga bakin mutum kamar shi. Dole ne da ya ɗan ja. To amma kaga daga fita daga wannan wuri ya shiga kotu. Saboda haka akwai alamun cewa yana da gaskiya a wani wuri da muke jira bayan an gama wannan dambarwar ta fito fili mu gani.
To amma Muhammad, kai me naka fahimtar a game da wannan wato kusan ce maka cece kuce da ake ta faman yi akan wannan kame da aka ma El-Rufai da kuma irin matakin shi ma da yake shirin ɗauka akan su jami'an gwamnati?
To, da farko Malam Aminu, wannan yana nuna mana wani abu ne kaman wasan kwaikwayo ne ake ma mutane a ƙasa. Kuma yana tabbatar mana cewar yanzu faɗa ne na mutane guda biyu. Mutane guda biyun nan ba wai ina nufin mutane ƙwaya ɗaiɗai ba ne guda biyu. Akwai ɓangare guda wanda El-Rufai yake tare da mutane da al'umma magoya bayansa a watse a ƙasar nan da duniya. Akwai kuma ɓangare guda waɗanda suke tare da suke cikin rumbun APC da magoyan bayansu, da kuma waɗanda suke ganin El-Rufai ya musguna musu lokacin da ya mulkin gwamna shekara 8 a jihar Kaduna. To waɗannan mutane biyu su ne suke faɗa. Ba wai mutum biyu ba ne ƙwaya guda da ka gani suke yi. Idan ka wuce wannan gaɓan, za ka fuskanci wani abu da yake kaman ai ko ma gwamnati idan ta yi rashin gaskiya da adalci, kai a matsayinka na Malam Aminu ɗan ƙasa, ordinary citizen, za ka iya ƙalubalantar ta a kotu.
Abin da ake kira rule of law, inda rashin gaskiya ko adalci ko da zalunci, to a je a warware a can. To wannan abubuwa da yake faruwa, me zai nuna mana? Muna son mu gani yaya ƙarfin mulki take, yaya kuma ƙarfin ‘yancin ɗan ƙasa yake. Zai gwada mana yaya ƙarfin judiciary mu take, ɓangaren shari'a da alƙalai. Shin suna da gashin ‘yancin kansu ko kuma a'a, su ma an shafa musu mai ko kashin kaji? Na uku, za mu gani cewar shin yanzu ɗan ƙasa yana da ‘yanci ko kuma a'a, in baka tare da gwamnati kawai sai a riƙa kakkarya mutane a saka, dole sai kowa ya yi mubaya'a. To kaga wannan daga ƙarshe zai tabbatar mana da cewar shin menene ne ‘yancin ɗan adam a ƙasan nan, ina ne kuma iyakan ƙarfin mulki na gwamnati a gwamnatance. Wannan abun da El-Rufai ya jajirce yake yi da magoya bayansa, ina tabbatar maka kuskuren da hukumomi suke yi shine kamar yadda na sha faɗi ne da marigayi Gani Fawehinmi ba wanda ya san shi, amma da gwamnati ta yi kuskure ta kama shi bisa ga wani dalilanta, suka kama shi suka je suka girke shi a kurkukun a Gashuwa a jihar Yobe na yanzu. Tun daga nan duniya ta amsa har aka san Gani. To kaga yanzu dama El-Rufai sananne ne, ko da bai da gaskiya, to yanzu yadda ake musguna mishi zai nuna cewa hukumomi da gwamnati da gwamnatin APC suna da naƙasu, kuma suna daɗa ƙara mishi armashi ne a gaban a wajen al'umma, sannan nasu kuma suna neman jiɗewa. In ba haka ba, babu dalilin da zai sa da EFCC da ICPC duk zargi da suke ma El-Rufai suna kama da juna, ayyukansu na kama da juna. To yanzu guda uku hukumomin gwamnati, ko in ce guda huɗu, sun jera kansu. Na farko, yana sauka EFCC suka yi ƙoƙarin damƙe shi, aka yi aka yi aka yi, ya kai kanshi ranar Litinin da ta gabata. Yana fita daga nan ICPC su ma suna jira, suka cafke shi kamar shirwa. To yanzu DSS su ma sun yi layi, sun yi kwanton ɓauna, suna jira. ICPC na sakarsa shi kuma za su ɗauke shi. Bayan haka jami'an tsaro na 'yan sanda su ma sun ce suna jira, sun watsa marinsu suna jira su ga yaya za ta kaya da DSS, su ma su zo su ɗauka. Wa'annan hukumomi guda huɗu da suka jera kansu kan mutum guda, to gaskiya suna rage ƙimansu a idon jama'a. To gara a yi hattara, a yi kafa-kafa da lamarin abubuwan yadda suke tafiya. In ba haka ba, shi El-Rufai, kamar yadda magabata ma suka nuna, in fa ya ce a yi wasan jifa, kamar yadda masu iya magana suke cewa ya taka dutse. To tsokuno shi da aka yi yanzu, duk wani abubuwa da da mutane 'yan ƙasa ba su sani ba, su suna sane da shi, yanzu za su fara bayyana. To kaga misali ya sako musu guda ɗaya, an shigo da guba a ƙasa wadda ba a riga an sanar ma 'yan ƙasa wannan guba da aka shigo da shi me za a yi da shi ba, wa suka shigo da shi, daga wani ƙasa ne, nawa aka kashe, dama akwai wannan budget ɗin. To kaga irin waɗannan tsakule-tsakulen da zai riƙa yi ma gwamnati, to za su zo su yi da mun sani.
To Allah ya To Allah ya sauka.
ba fara ba.
To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa inda za mu duba batun nan da ya shafi wato cece kuce, kuma ce irin game inda gamayyar ƙungiyoyin dama suke ci gaba, su ma suke neman a yi adalci a game da bincike da kuma shari'a nan da ake wa ƙaramar yarinyar nan, wato Walida Abdullahi, wanda aka ce wani jami'in hukumar tsaro ta farin kaya ya sace ta kuma ya je mata auren dole. A yanzu haka kuma take wannan abu yake a hannun hukuma.
Da haka ce ku dakace mun, idan muka dawo za mu ɗora.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gadi bari mu ƙara duba batun wannan lamari da ya shafi wannan ƙaramar yarinya, wato Walida Abdullahi, wadda aka tabbatar da cewa wani jami'in tsaro na farin kaya, Festus Ifeanyi, shine sace ta kuma ya aure ta, wanda a yanzu haka dai babban damuwar yanayin yadda shari'a nan take tafiya. Da yawa wasu sun fara nuna damuwa, suna ganin kamar idan ba a sa ido ba to ba lallai ba ne a yi wa ita wannan yarinya da 'yan uwanta ko kuma in ce iyayenta adalci. Amma dai na ga akwai gamayyar ƙungiyoyi da dama, su ma sun taron manema labarai na duniya, sun fito sun nuna cewa lallai kam suna kira da gwamnati tabbatar cewa an yi hukunci kuma an yi adalci a game da wannan lamari. Duk da cewa ta kuma ƙungiya ta matasan Arewa ita nuna cewa kamar akwai rashin fahimta a game da yanayin yadda wannan lamari yake, kuma akwai buƙatar a yi taka tsantsan. To amma me za ka ce a game da wannan al'amari?
To ni abin da zan ce, Aminu, na farko dai wannan matsala ta ita wannan yarinya Walida Abdullahi 'yar jihar Jigawa, wadda iyayenta suka ce wani jami'in tsaro na farin kaya Ifeanyi ya ɗauke ta daga gidansu ko ya sace ta, tana da shekara 16, tana ajin SS2 na sakandare. Ya je kuma ya canza mata addini kuma ya ɗirka mata ciki har ta haifi 'ya mace. Sannan kuma saboda renin wayo da rena ɗan arewa, Ifeanyi ya kira uban Walida ya ce wai uban Walida ya zo Abuja yana neman sa saboda yana so ya auren mashi da 'yar shi da ya sace wanda ya yi ma ciki har ta haihu. To ni abin da nake gani a wannan shine wato Allah ya tona asirin matan arewa masu ƙarya ta kare ƙungiyar ko haƙƙin mata a arewa, da lauyoyi mata masu ƙarya ta kare haƙƙin ‘ya'ya mata a arewa, da masu ƙaryar kare haƙƙin ƙananan yara a arewa. Ya ma tona asirin gwamnatin jihar Jigawa, don abin la'anta ne a ce lokacin da Yunusa Yellow ya zo da wata yarinya da son ranta ma aka ce ya aure ta. An zo Kano da ita, sai da ya kai ta har gidan sarki saboda ya tabbatar da gaskiyarsa. Aka zo aka aure ta, amma gwamnan Bayelsa ya sa aka zo aka yi kama Yunusa Yellow, aka kai shi Bayelsa, aka yi mashi hukunci, aka ɗaure shi gidan yari. Amma gwamnan jihar Jigawa har yau ba a ji ta bakinsa ba akan wannan abin da aka yi ma 'yar talakansa Malam Abdulhadi. Ban mu ji ɗan majalisar jihar Jigawa guda ko sanata ko minista ko ɗan majalisar jiha wanda ya fito ya ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, suna neman hakkin wannan yarinya. Don haka abin dai ban takaici shine duk wani mai fafutukar yaƙi neman haƙƙin bil'adama ya ji kunya akan wannan matsala ta Walida Abdulhadi. Sa'an nan gwamnatin Najeriya da ma'aikatan tsaro na Najeriya sun ji kunya saboda ganin wannan ƙaramar yarinya an tafka mata wannan cin mutunci, an lalata mata rayuwa, amma ba wanda ya ce ƙala. Ina masu fafutukar shugabancin musulunci, ina malaman musulunci, ina 'yan siyasa arewa? Kowa bai iya magana, haka kurum mutanen nan suna cin zalin yara, a kama yarinya musulma ƙarama gidan ubanta, a sace ta, a je a ɗirka mata ciki, kuma ba a yi komai ba, kuma a canza mata addini.
Amma a zo ana kame-kame, ana kare ɗaure ma ƙarya gindi. Kuma shi wanda ya aikata wannan abun ya kamata a ce yau yana gidan yari, amma shiru kake ji. Kuma yarinyar nan an ƙi bari ta koma ta sadu da uwayenta. Wace irin ƙasa ce muke zaune? Wani irin lalacewa ne muke da shi a wannan ɓangare na arewa?
To Madina, kina ɗaya daga cikin wato a ƙungiyoyi na mata da suka fito har ma suka wani taro na manema labarai na duniya a game da ita wannan bincike da ake kan yi. Shin kuna da shakku ne akan yanayin da bincike ke tafiya ko ya abin yake?
Aminu, abin ya dame mu. A ranar 10 ga watan Janairu na bana, labari ya fito a shafin ICIR, waɗanda aka fi sani da International Center for Investigative Reporting, cewa mai magana da yawun ofishin SSS ya fito da jawabi na kama ɗaya daga cikin ma'aikatansu na SSS, Ifeanyi Onyewuenyi, bisa zargin sace tare da lalata wata yarinya 'yar shekara 16, Walida Abdulhadi, tare da tilasta mata ya maida ta addinin Kiristanci a cikin nan Abujan, kuma ya ɗauke ta ya tafi gidajensu na 'yan SSS, yana zaune a wurin tare da wannan yarinya. To wannan abu ya dame mu, domin kaga in ka lura, wato kaman an yi abin da ƙarfi da yaji ne, ba da son iyaye ba. Aka yi ta ƙarairayi cewa yarinyar nan fa yanzu ta fito ta ce shekarunta 22, kuma a ce a'a, an jima can a ce kanta kamar ya taɓu, a'a, an jima can a ce akwai matsala. Uban yarinya ya ce ya haifi ‘yarsa a shekara 2008, zuwa yau shekarunta 18. Kuma ta yi shekaru fiye da biyu da wani abu tare da wannan mutum. Da har ya ba ta juna biyu har ta haifi ɗa, bata ma iya haihuwar ba, aiki aka mata. Yanzu duk waɗannan bayanai ya kamata ya nuna cewa hukumar da ke kula da ire-iren waɗannan matsalolin a ƙasa, hukumomi ga su birjik, amma kowa ya shiru akan maganar wannan yarinya, saboda mahaifinta, iyayenta ba masu faɗa a ji ba ne, ba masu hali ba ne, ba wanda ya damu. Lokacin da aka yi zo zancen Yellow da Ese, yaron nan sai da aka ba shafin jarida a Najeriya da bai ɗaukan labarin nan a kullum. To nan ma an ƙalubalance mu a arewa, an ba mu kunya da mu da manyanmu. Yanzu gashi ya shafi 'yar arewa. Ba jaridar da ke ɗaukan labarin in banda wannan jawabin manema labarai da muka yi, muka fito da shi jaridu yanzu duk gaba ɗaya yau na dandalin sada zumunta ne, na saidawa akan tebura ne da me, sun ɗauko labarin. Ina tabbatar maka cewa akwai wasu ƙungiyoyi ma da muke ganin ya kamata su mara mana baya wajen wannan yaƙi. Sai ga wata ƙungiya da ta fito, wai ita Arewa General Assembly. Ba mu san wane ne shugaban wannan ƙungiya ba, ba mu san menene ayyukansu ba, ba su fito sun bayyana kansu a gare mu ba, ko da ma suka zo ɗakin taron da mu ma muka yi wannan jawabin manema labarai. Ba mutum ɗaya cikinsu wanda ya mana magana. Menene ayyukansu? Waye shugabansu? Menene muradunsu a wannan arewar? Saboda idan muna neman waɗanda ke taimakon mu wajen yaƙan wannan al'amari, ya zama mun haɗa da su gaba ɗaya. Amma su sai suka ware kansu. Ba mu san waye shugaba ba, ba suna, ba wani jagoranci, ba wani abin nan, kawai sunan ƙungiya muka ji. To mu muna ganin wannan ƙungiyar ƙago ta aka yi. In ma har an mata rajista ma ta zama ƙungiya ta sosai a ƙasa, to an ƙago ta ne domin ta ƙalubalance mu. Dama an riga an faɗa an ce a arewan nan sai an wulaƙanta mu da kakanninmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da mu kanmu da ke raye yanzu, an ce sai an wulaƙanta mu. Ga alamun wulaƙanci nan ya bayyana. Domin ba yadda za a yi irin wannan abu a shari'a a ce an ɗaure Yelo shekaru 40 da wani abu, ɗan yaro. Sai da sarakuna suka shiga suka yi taimako, sannan aka sako Yelo bayan ya ɗebi shekaru a ɗaure. To sai a zo namu a shiyar arewa sai kowa ya shiru. Ai abin tambaya ce Aminu, ya dame mu kuma mu yanzu muka fara ba kuma za mu ja ba.
To bari mu je ga Muhammad, ila ba baki a nahin binciken ko ya gano ta mafita game da wannan bincike.
To, Malam Aminu, zancen Walida dai yana cikin abubuwa da yake faruwa yanzu a ƙasar nan wanda yake ɗauke hankalin mutane, kuma abun baƙin ciki ne, abun mamaki ne, abun takaici ne, zalunci ne da ake gani ƙarara, wadda hukumar da bai kamance ta dace da ita ma ta ɗauki matsayar da ta ɗauka ba yanzu ta tsaya take neman kare jami'inta. To amma kar mu manta ba shine farau ba. Akwai wadda ya kashe, ya kisa shi ma akan cewa rai ba komai ba ne, kuma ya kashe banza, shi ma aka yi ta kare shi, maganan na kwance ƙasa. Sai kuma ga zancen Festus da Walida. To a nawa tunani kamata a ce hukumar DSS ta wanke kanta daga wannan zarge-zarge da ake mata da ke neman zubar da mutuncinta. Kuma shi shugaban DSS da ya zo hannan majalisa, hannan zauren, an sha yaba mishi da ƙoƙarin da yake na canja alƙiblan DSS da yadda mutane suka fara karɓanta. To wannan abu guda biyu da ke faruwa yanzu na zancen El-Rufai da kuma Walida, to gaskiya kimar DSS na neman zubewa ko kuma yana zubewa sannu a hankali a gaban al'umma. Kamata yayi a tunaninmu 'yan ƙasa, wannan ma'aikacinku ne, eh mun yadda. Ai da farko sun nema ma su nuna ba ma'aikacinsu ba ne, ba san shi ba. Da aka ruruta wutan abun, ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, suka yadda suka amince jami'insu ne. Aka zo aka ce a'a, an mishi canjin wurin aiki. To a wannan gaban da har suka yadda suka amince jami'insu ne, ma'aikatansu ne, to kamata a ce an dakatar da shi aiki. Ce to je ka fuskanci shari'a, in shari'a ta wanke ka sai ka dawo ka ci gaba da aikin. Amma in fa an same ka da laifi, halinka tafi da kai. To amma sai ga shi yau an wayi gari hukumar da ya kamata a ce ita take ma mutane 'yan ƙasa adalci bayan aikin da take yi wa ƙasa, ita ta zo kuma take kare abin da bai kamata a ce ma an danganta hukuma ta tsaro da shi ba. To a zance dai yanzu kan duk duniya ya ɗauka, amma abin takaicin shine ƙalilan ne daga cikin lauyoyinmu na 'yan arewa suka jajirce suke wannan abun, suke bin ba'adin wannan abun kuma don su nemo ma iyaye da yarinyar nan hakkinta. Ina ƙungiyoyin mata da na matasa da kuma ƙungiyoyin waɗanda suke ikirarin suna yaƙi ne ma samo ma mutane ‘yancinsu da hakkinsu da mutuncinsu? Ina malamanmu, ina shugabanninmu na siyasa da na addini, ina kuma uwar bari gwamnatin jihar Jigawa a cikin wannan al'amari? Tun da aka fara fa zuwa yanzu ban ji ta ce uffan ba. Shin Walida da iyayenta ba su da haƙƙi a jihar Jigawa? A'a, ko kuma gwamnatin bata san da su ba ne, ko kuma a'a matsayinsu ne bai kai da za a ce an tsare mutuncinsu ba da yarinyar nan? To ya kamata a ce yanzu a gwamnatance yaƙin nan ma gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauke ta don tsare haƙƙi da mutuncin 'ya'yanta. In ba haka ba, to lalle kuwa mutane za su fara zargin gwamnatin zaɓe take wajen nema ma mutane ko 'yan ƙasa ko 'yan jihan hakkinsu da tsare mutuncinsu. Wa'annan ƙungiyoyi da suke ikirarin su suna yaƙi ne na tsare mutunci da neman hakkin bil'adama, to kamata ya su fito su kwato yarinyar nan daga hukumar DSS a mayar ma iyayenta, su je su san yadda za su yi da ita, kuma Allah ya kare mutuncinta.
To Allah ya tabbata, Allah kuma ya kare din. To duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana, a madadin shi Muhammad Tola da ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo. A nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi.
Ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Wutar Daji, wanda ke zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV, wanda ya shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nake cewa mu jima da yawa.